Jama'a, barkanmu da sake kasantuwa a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wanda Sanas iya ta wallafa. Kashi na 33. Baka kyauta ba abin da kai wa Sabina, domin ko da babu soyayya akwai wannan shakuwar. Ni kaina ina son na taya ka bata haƙurin. Don haka ka ci gaba da neman asibitin har Allah ya sa a dace. Insha Allahu. To ka sha ruwan don ka ji sanyi a ranka, shi yasa na saka aka kawo maka. Ni da Ummi wadda ka sani a matsayin Sadiya dukkanmu marayu ne, kuma mun taso ne mun tsinci kanmu a nan. Kasancewar irin wahalar rayuwar da muke sha a can da rashin cima mai kyau da sutura ya sa muka samu muka gudo ba tare da kowa ya sani ba. Da 'yan kuɗinmu da ake bayarwa na tallafi haka muka baro Gombe muka yi Bauchi. Sai Allah ya jefe mu hannun wata mata, muna mata abinci, muna yi mata wanke-wanke da shara, tana ba mu abinci da gurin kwana. Tun muna yara haka muka taso a lalace, domin tun kafin mu zama cikakkun mata take haɗa mu da kattun maza su kwanta da mu. Wani lokacin har su ma muke, amma hakan bai saka ta ji tausayin mu ba. In dai za ta samu 'yan kuɗaɗenta to an wuce wajen. Ba mu kaɗai ba ne mata a gurinta, tana da yara sosai, kuma duk da haka haka take musu. Ko wanda suke mata sabis haka za su yi dressing mara kyau, in za su kai abinci suna ta rangwaɗa saboda wani ya gani ya ƙyasa. Ana haka har muka girma muka zama cikakkun mata. Ta saka mu a makaranta mun kammala karatun secondary school, amma sai dai ita kwakwalwarta ba ta ja kwata-kwata ko kaɗan, kuma ita ma maza ma ba su fiye ɗaukar ta ba, kasancewar tana da ƙaramin jiki sosai. To bayan mun kammala secondary school sai kuma Hajiya Binta wadda muke a gurinta ta fara nuna wa Ummi tsangwama. Komai Ummi ta yi sai ta ƙyare ta. Wata rana kawai sai cewa ai taiwa ta ai Umma ta fita ta bar mata gidanta domin ba ta da wani samun abu daga gare ta, ko kuɗi ma idan za a ɗauke ta kaɗan ake bata. Ni kuma ganin haka ne yasa na ce to sai dai mu tafi tare da ita, amma ba zan taɓa tafiya in bar ta ba domin ita ce uwa da ubana. Ni kawai ta sani, haka ni ma ita kawai na sani, domin ko a gidan marayu mu ne ƙawaye. Sai Hajiya Binta ta fara roƙana in zauna domin kuwa ta san ina kawo mata kuɗi sosai. Na ce ni ba zan zauna ba. Ta yi ta roƙona amma na ƙi zama, muka haɗa kayan mu za mu tafi. Ta yi ta zagin mu wai mu butulu ne. Bayan mun bar gidan ta mun ci wahala sosai kafin mu samu matsuguni. Wanda ya fara taimaka mana da inda za mu kwana shine mahaifinka. Ta haɗiyi yawu sannan ta kalli Aiman ɗin a ɗan tsorace. Ita ya kafa wa idanu ko kiftawa baya yi. Consultant Aisha ma ta yi shiru bata ce komai ba. Ke nake saurare, ni gaskiya ba zan ƙarasa ba, ta faɗawa yana ɓallewa a fuskarta. Consultant Aisha ta so ta dafa ta ce, Fahima, ki ƙarasa masa labarin, hakan ne zai saka ya gane mutanen da yake tare da su. Anti, abu ne da ya taɓo rayuwarsa, ta faɗa cikin kuka. Kada ki damu, ki faɗa masa kawai domin ya kamata a ce ya sani ko? Shiru ta ɗanye na lokuta sannan ta ce, a haka ya kama mana gida a garin Abuja, kuma ya ci gaba da nema na a duk sanda ya zo ko zai wata tafiyar to ni yake tafiya mu tafi tare. Ba zan iya misalta irin kuɗin da ya kashe mun ba, amma ni yana morar jikina a duk sanda ya so ya mayar da ni tamkar matarsa. Da na zama addicted kuma sai ya zamana ko ba ma tare da shi to zan nemi wasu, domin idan zai je wasu ƙasashen sai dai ya nemi wata, domin ni na ce ba zan iya tafiya na bar Ummi ba. A kuɗin da ya bani na ba wa Ummi ta sake waya, cikin ikon Allah ta ci. So daga baya kuma sai ya zo ya daina nema na, ya ce ai ni yanzu sai dai in nemi wasu, amma ya yi min alƙawarin in dai ina da buƙata zai biya min. To daga nan wata rana ma sai in yi shekara ban gansa ba, kuma bana tambayar shi kuɗi domin a lokacin na fi ƙarfin wata miliyan. Ni da Ummi dukkanmu mun gama lalata rayuwarmu har ta kai mun fara barin Naija muna zuwa wasu ƙasashen yawon shaƙatawa. So kwatsam wata rana sai aka kira ni a waya da wata lambar. Na ɗaga muka gaisa, ban gane waye ba sai da ya min bayani sannan na gane. Ya ce kuma zai zo domin yana so ya muhimmiyar magana da ni. Mun fitar da ranar da zai zo, kuma a ranar ya zo muka tarbe shi hannu biyu. Bayan ya ci abinci ya huta sai ya kawo min bayanin cewa yana da ɗa Aiman, amma kuma ɗan nashi ya guje su. So suna so ya dawo da soyayyar su gare su, domin shi abin da yake so yana so ya mallake dukiyarta. Ya ce sun yi da matar cewa za ta saka hannu a cek a fita da ni in yi karatu, amma za a yi min surgery, a yi min fuska irin ta Sadiya, sannan a yi min training halaye da ɗabi'unta, sannan a nuna min duk wani wanda take tare da shi, saboda ta hakan ne za su iya dawo da Aiman gurin su. Sai na ce ni gaskiya ba zan yarda a canza min kamanni ba, kuma in je in zauna da namiji ɗaya, ni ba zan iya rayuwa da namiji ɗaya ba. To a lokacin sai Ummi ta ce ita za ta iya. Ya tambayi nawa zai ba, ta ce ita dai za su kai ta ta yi karatu kuma su bar ta ita su bar mishi a matsayin mijina dindindin.
To ta amince, ya ce to. Nan suka yi exchanging number. Ko bayan tafiyarsa na ce mata kar ta yadda a canza mata fuska don za ta iya mutuwa wurin canji, ita ce ta ji ta gani. Haka aka kai mu can Australia, aka saka ta a makaranta, ta yi karatu, aka mata aiki lafiya. Duk wannan abun Mommy ba a prison take ba, tana tare da mu a Australia. Ko bayan an canza fuska sai da muka shekara 5 ana mata training. Mommy ita kuma ƙudurinta shine a dawo mata da soyayyar Aiman domin ta samu damar kashe baban shi. Idan an mallaka masa dukiyar mahaifinsa, sai ta san yadda za ta yi ta ƙwace shi ma ta kashe shi. Wannan shine ƙudurinta a kanta. Amma da ita da baba babu wanda ya san ƙudurin wani ba mu ba, inda mu muka tona musu asiri ba. Kaga kenan kowanne a cikinsu ba son ka yake ba, so yake yi amfani da kai. Dan dai shi Daddy bai ce zai kashe ka ba domin shine mahaifinka, amma Mummy ba ita ta haife ka ba. Kuma ni kaina na yi mamaki da Ummi ta iya acting da kuma komai irin na Sadiya a cikin shekara 4, amma duk da haka sai take neman kashe ni. Ni kuma abin da yasa na fara ja da baya da ita, yadda na ga tana ƙoƙarin kashe Salima, ita ko imani babu. To daga nan na fara yi mata nasiha akan ta daina yunƙurin kisa, shine ta nemi kashe ni. Amma kuma Ummi tana matuƙar ƙaunar ka a yanzu, domin tana yawan faɗa min cewar ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Ita za ta iya komai a kanka da kuma duk wanda yake neman tona asirin shi, domin ba ta son rabuwa da kai. Sannan kuma ba haka kaɗai suka barka ba, akwai asiri wanda sun yi amfani da shi ne saboda sun gano cewa kai ba mutum ba ne mai son addu'a, baka damu da ita ba. Ko ka manta Sabina da kai sihiri ne? Kuma ni na faɗa mata ta saka mai gadi ya fidda shi, idan baka yarda ba ka tambaye shi. Fahima, tsakaninki da Allah gaskiya ne wannan? Wallahi duk abin da na faɗa maka babu ƙarya a cikinta. Kina nufin wannan ba ita bace Sadiya ta? Wallahi ba ita bace. Wannan sunanta Ummi. Har da kuma ina da details ma a wayata na irin wayoyin da muke da ita, ina recording. Kalanta kallon ta Aisha ta ce, "Anti, ina wayata?" Tashi ta ɗauko mata a cikin jaka. Ta kunna masa ya ji, bai ma gama bai ce da ita bar shi kawai. Katsewa ta ce, "Kai haƙuri, wallahi na yi nadamar abin da muka aikata. Kuma dan Allah ina neman Ummi, ina nema mata sassauci a gurinka domin ba laifinmu ba ne ba. Su suka neme mu, kuma ka san mutumin da baya da galihu, ko yaya dama ta same ka zaka bari ta kubce maka ba. To amma me yasa ke baki karɓa ba sai ita? Me yasa ta cutar min da Sadiya ta saka ake zagin Sadiya? Muka daina yi mata addu'a. Me yasa ta saka nake ta aikata zina?" Hanki ya saka ya goge hawaye. Tashi kawai ya fita. Consultant Aisha ta bishi tana girgiza kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an cutar da Aiman, an zalunce shi. Wannan sai ya ji da ma bai zo duniyar ba. Consultant Aisha ta faɗa yayin da Fahima ta fashe da kuka. Tashi ta je gefen gadon nata ta zauna tare da riƙota. Ki bar kuka kin ji? Kin ga dai ba lafiyar kirki ba ne da ke ba. Ina ji a raina na tsani kaina. Rayuwar da na yi bata da wata amfani. Me yasa na tsinci kaina a gidan marayu? Babu uwa babu uba. Ita ma Consultant Aisha waye take ta kalli Fahima. Taku rayuwar mai daɗi ce akan tawa. Ku ne kawai ba ku bi ta a yadda ta zo muku ba. Da kun haƙura kun zauna a orphanage, da kun yi rayuwa mai daɗi, ko babu komai ba za ku wulaƙanta sosai kamar haka ba. Haka ne anti, sharrin zuciya da kuma shaiɗan shine ya ja mana. Ni yanzu na fi tausayin Aiman domin mun cutar da rayuwarsa. Ya yi zaman zina da Ummi ba tare da ya sani ba. Gaskiya kam kun ɗauki alhakin Aiman, amma kuma kuna da damar ku roƙe shi ya yafe muku, kuma ku nemi yafiyar Ubangiji ma. Kuka sosai Fahima ta sha. Ta ɓangaren Aiman kuwa har wani jiri-jiri yake ji, da ya shiga mota ma kasa tuƙa yayi, kawai ya kira Al'amin amma bai ɗaga ba, don haka ya kira Adam ya faɗa masa inda yake. Kwanciya ya a cikin motar ya dafa ƙirjinsa da ya ji yana masa zafi. Bayan minti 30 yana nan kwance ya ji an buɗe motar. Aiman, me ke faruwa? Idanun shi a buɗe, da ƙyar ya buɗe ya ce, Adam, ka kai ni gida please. Taɓa shi ya ce, ya na ji jikinka da zafi haka? Bana jin daɗi ga baki ɗaya, kaina juyawa yake, please dan Allah ka kai ni zuwa gida. Amma ya kamata ka shiga mu shiga a duba ka ko? Gara na je gida Adam. A'a, bara na kira a shiga da kai. Da sauri ya fita ya shiga cikin asibitin. Bayan likita ya gama saka masa drip ya kalli nurse ɗin ya je ta ce ta karɓo sauran maganin. Da sauri ta fita, jininsa ya hau sosai. Har ba jininsa ya hau sosai, kar a bari a yi hayaniya sosai. Insha Allah za a kawo maganin, idan ruwan ya ƙare sai a kira nurse su cire. Okay. Kallon agogon ta yi ta ga har 12:30 na dare ya wuce, shiru babu Aiman, kuma ta kira wayarsa a kashe. To me ke faruwa ne? Aiman baya kaiwa haka a waje, shine abin da ta faɗa tana dafa goshinta. Me yasa baki son cin abinci ne?
Baki so ki samu lafiya a salame mu ne mu koma gida? Anti, ina mama da yaya Aiman? Mama na gida, Aiman ma bai daɗe da tafiya ba. Ni ina son ganin yaya Aiman. Sabina da Sade dukkansu babu wadda ya samu farin cikin rayuwa. Bana so Sabina ta mutu da kunci. Tana da buƙatar ta gyara rayuwarta, ya zama dole in nisanta ta da Aiman domin shine cikas a rayuwarta, duk tana kallon sa a matsayin masoyinta. Sabina, yanzu dare yayi, ki bari sai da safe zai zo. Ina so in ga Aiman, mutuwa zan yi, ta faɗa tare fashewa da kuka. Fahima da ke kwance a ta ce, "Anti, ki kira mata shi a waya ne ko a waya ne?" Kallon Sabina ce sannan ta latsa wayar kamar tana kira, amma ba kira ta yi ba. Sabina, ki yi haƙuri zuwa gobe, kin ji? To kira mun mama. To, ta faɗa sannan ta kira nambar mamar. Maman ne, baba ne ya ɗaga bayan sun gaisa ta tambayi ina mama. Ta yi bacci, amma ya jikin Sabina? Ita ce ma ta dage sai an kira mama. Ki faɗa mata ta yi bacci kuma ba ta jin daɗi. Ko don ba ni wayar sai in mata bayani. Ƙarawa Sabina ta yi a kunnenta. Baba, Sabina, ya jikin nakin? Ba sauƙi baba. Mutuwa zan yi, ina mama? Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Sabina, ki kwantar da hankalinki, cuta ai ba mutuwa bace ba, kin ji? Za ki samu lafiya insha Allah. Ita ma maman taki bata jima ba. Ba ta jin daɗi amma jikinta da sauƙi, gobe da safe za mu zo, kin ji? Ki daina kukan, ki share hawayenki. To, shine kawai abin da ta faɗa sannan ta juyar da kai tana hawaye. Kwantar da Aisha ta kwantar da ita tare da goge mata hawaye. Washe gari ƙarfe 8:30 na dare. Yana farkawa ya tashi zaune, akan Umma ya fara sauke idanunsa. Adam da Sadiya suna gefe. Yaya Aiman? Sannu, shine abin da Sadiya ta faɗa cikin sanyin murna. Wa ya kawo ta? Aiman, matarka ce fa. Matar wa? Kada ka sake faɗar haka, ya faɗa cikin tsawa sannan ya fuski drip ɗin da aka jona masa ya duro daga kan gadon. Yana ƙoƙarin janta, Adam ya riƙe shi yana faɗin, Aiman, baka da hankali ne? Menene haka kake kamar wani zautacce? Umma ta faɗa cikin ɓacin rai. Ba ku san komai ba, ku ƙyale ni kawai, ya faɗa tare da fisgar Sadiya wanda har sai da ta yi ƙara saboda tsohon ciki ne a jikinta. Adam na ƙoƙarin ƙara riƙe shi. Umma ta ce, bar shi Adam, kana gani yana neman faɗa min magana. Sakin shi yayi, ita kuma Sadiya ce ta cije a wurin. Kallon ta yi ransa a ɓace ce, ranki zai mummunan ɓaci idan baki zo mun je ba. Ina zaka kai ni? Gwajin HIV wallahi sai an miki. Dukkan su mamaki ya rufe su. Ita kuwa jin haka ya saka ta ce, to ai sai ka bari na biyo ka kada kafa da kafa na, ba sai ka ja ni ba. Kuma wallahi duk wanda ke saraba mu har yake min sharri a wurinka, Allah ya isa ban yafe ba. Naji, mu je, ya faɗa rai a ɓace. Ita ta yi gaba ya fita har ofis ɗin likita. Shi kanshi ya mamaki har ma yayi yawa. Yayi wa Aiman ɗin faɗa akan yana fama da ciwo amma ba zai huta ba, yace shi wannan bai same shi ba. Kawai a rubuta masa test na HIV. Kallon Aiman ɗin take tana jin haushin irin wannan muzantawar da yake mata. Bayan likitan ya rubuta sun fita, sai ya ce ta tsaya yayi mantuwa. Ai ko ya koma ya samu likita ya ce test ɗin sikila yake so a yi mata ba na HIV ba. Ya ce HIV ne saboda so yake ya tabbatar da gaskiya. A take kuwa likita ya canza test ɗin daga na HIV zuwa sikila. Yana fita ya same ta a ranta a ɓaci sosai. Har lab ɗin suka je aka mata sannan suka dawo ɗakin da aka kwantar da shi. Babu Umma sai Adam kaɗai. Ina Umma? Ta yaya za ta zauna? Kana faɗar magana gatsau. Ni ma ɗin da ta roƙe ni ne shine yasa na zauna. Adam, ba za ka gane ba, amma zan maka bayani daga baya. Bayani kuwa ai ba sai ka yi daga baya ba, a gabana ya kamata ka yi. Allah ya isa da duk wanda yake neman ruguza min farin cikin mu. Dalla malama, ki rufa min baki. Wai ma waye kawo ta nan ne? Da ban zo ba ai, da ba za ka samu damar wulaƙanta ni ba ta hanyar sawa a yi min gwajin HIV. Tsaki ya sanne ce, Adam, a karɓar min salama, ina da abubuwa yin a gabana. Wai amma me yasa kake haka ne? Ka san da cewa jiya jininka ya hau sosai? To yanzu ya sauka kuma baƙin rai baƙin fama, ina da abin yi. Ganin ya dage ne ya saka Adam ya je ya karɓo. Ko da suka zo shiga mota da cewa yayi ba zai fita tare da ita ba. Da ƙyar Adam ya lallaɓa shi suka sauke ta a gida suka wuce. Yana driving ya kalle shi ce, ni fa zan sauka in baka motar ka in hau napep domin sai yawo muke dan ban san ina zan kai ka ba. Adam, me yasa Al'amin bai damu da damuwata ba? Saboda ka watsa masa ƙasa a ido. Amma ya kamata ya fahimce ni, wallahi duk abin da nake ba a cikin hayyacina nake yin sa ba. Hannu ya saka ya goge hawan idanunsa. Hawaye nake gani a idonka Aiman. Haba kai ko me ya zafi haka? Adam, ba za ka gane ba, amma matuƙar abin da aka faɗa min akan Sadiya gaskiya ne, to ba zan taɓa yafe musu ba. Me aka faɗa maka? Za ka ji komai daga baya. Yanzu dai ina so ne ka kai ni gidan Mummy please. Ba zan iya driving ba ne ba. Ok, tuƙi ya ci gaba dai har suka isa gidan.
Tun a gate mai gadi ya sanar masa cewa ba sa nan, an tafi a kai ta asibiti, ba ta lafiya. Shi kuma mai gidan ya yi tafiya, baya gari ma. Dafa kai Aiman yayi sannan ya ce, "Mayar da ni asibiti. Waye kuma a can? Dan Allah kar ka sanarwa kowa muna nan." Tuna furucin Sabina. Kai ni gidan inna. Okay. Kallonta kawai yake yayin da ita kuma kanta na kallon da bata fahimtar komai a cikinsa. Hannunta da glass cup tana shan lemo. Kawai ji ta yi an wurgar da cup ɗin. Ta daga ta kalle shi ranta a ɓace ta ce, "Wani irin abu ne wannan? Ta yaya za ka wurgar min da abu bayan kaga ina sha? Wannan wace irin rayuwa ce yanzu gashi ka fasa?" Bata ƙarasa ba ta ji ya ɗauke ta da mari. Ba shi ta miƙe tsaye tare da dafa gurin. Mujahid. Mari na fa kai. Na mare ki ɗin banza wawiya. Ki har kina da kunyar tsaya kin ce min wai na wurgar miki da abu? Na faɗa ɗin Mujahid. Idan ka gaji da ni ka sake ni kawai. Dan ni a yanzu da igiyarka da babu duk ɗaya ne a wurina. Kuma wallahi ka sake mari na sai na rama. Wucewa sai ta bar shi a ran tsaye yana binta da kallon mamaki. Gaskiya na ƙagu na faɗa wa Aiman gaskiyar cewa ni mahaifiyarsa ce. Kada ki faɗa masa yanzu. Ki bar shi, ki bari komai sai ya nutse tukunna. Yanzu haka fa yana gidan nan. Yau ana zai a nan zai kwana. Idan har ban faɗa ma ba na cutar da shi haka yadda kaga yadda ya rame fa. Ina tausayin sa sosai. Ni kaina ina tausayin sa domin lokaci ɗaya ya biya rame. Ya yi baƙi kamar wanda ya shekara yana ciwo. To yanzu me abin yi? Kwantar masa da hankali zaki a matsayin uwa ta sigar da zai gane ba zai gane ba. Yadda kai kawai ta yi. Tana da flask a kan kafet yayi daidai da shigowarsa cikin falon. Ka fito kenan? Eh inna, ya furta sannan ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta. Inna, zan je domin Sabina har yanzu tana asibiti. Haka ne, amma ka tsaya ka karya, shi yasa ma ka ga na tashi da safe na haɗa maka. Dan ka ta samu ka ci kamun ka fita. Ka yi haƙuri. Ki yi haƙuri, a ƙoshe nake. Ya juya zai tafi. Ta yi masa tsawa. Aiman, me kake nufi ba za ka ci bayan ba za ka ce bayan na tashi na yi maka? Me yasa kake son bijirewa umarnin uwa? Jin haka ya saka ya ƙara kallonta. Ita kanta ta tsorata don idan ta so ta yi katobara. Sau biyu kenan kina faɗar haka. Ki faɗa min kuma idan kin san wani abu a kaina. Kallon take yana kallonta har ya fara alamun soke gwiwoyinsa a ƙasa. Ta yi saurin dakatar da shi. Kada ka durƙusa a idon jama'a. Inna, dan Allah ki faɗa min matsayina a gurinki. Aiman, ni bani da alaƙa da kai. Wacce ta haife ka ita ce muke da alaƙa da ita mai ƙarfi. Wace ce? A ina zan ganta? Ka kwantar da hankalinka. Ka tafi zuwa duk inda zaka je. Ni kuma ina nan har ka dawo. To shikenan, na tafi. Wannan abun ma abu ne mai muhimmanci, amma gara na je na fara yin wancan ɗin. Da ƙyar ya ɗan sha kunun gyaɗa da inna ta dafa masa sannan ya tafi. Asibiti ya fara zuwa ya karɓi result ɗin Sadiya. Nan da nan gurin Sabina bai je ba, negative ne a result ɗin. Gaban sai mummunar faɗuwa. Ya daskare a ofis ɗin likitan ya kasa motsi. Ya fi mintuna 20 a gurin ya kasa motsa har gani yayi garin ya fara canza kala. Yana duhu-duhu. Me ke shirin faruwa da ni? Ya faɗa tare da dafa kanshi. Lokacin da ya jira yana ɗebansa, daga nan kuwa bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta faɗa tare da tashi ta zaune. Jin abu na ƙara tsikarar ta saka ta sauka ƙasa. Haiba ta shigo ɗakin ta ɗan durƙusa ta ce, "Hajiya sannu, ko kina buƙatar wani abu ne?" Haiba, ya kira direba ku mai da ni asibiti. Bana jin daɗi har yanzu. Maganin da suka bani bana jin yana aiki da gaggawa. Miƙo min wayata tana kan madubi. Da sauri ta juya ta ɗauko mata wayar ta miƙa mata. Haiba, lalubar min lambar, ba zan iya kira ba. Ina jin jiki wallahi. Wa zan dubo? Fara dubo mana Hajiya Zara, ki kira ta ki ce mata ta zo gidana, ina neman ta. To Hajiya. Laluba lambar ta ta kira, tana ɗagawa ta ce, "Hajiya Karima, lafiya kwana biyu na je ki shiru?" Ba ta da lafiya kusan sati guda yanzu, cewa ta ma in kira ki ki zo, tana neman ki. Ke ɗin wace ce? Ɗaya daga cikin masu aikinta. Menene ya same ta? Wallahi ba ta da lafiya ne dai. To gani nan zuwa. Da salama suka shiga ɗakin lokacin da suna zaune daga Sabina har Fahima, idanunsu biyu kuma jikin nasu da sauƙi. Consultant Aisha suna zaune a ƙasa kan tabarma ita da Jalila suna hira. Miƙewa ta tsaye ta ce, "Mama, Baba, sannu ku da zuwa. Yawwa Aisha, ya masu jikin?" Da sauƙi. Sai ta rutsuna ta gaida su, haka Jalila masu kai. San da ƙoƙari Aisha, Allah ya miki albarka, ba mu da abin da za mu biya ki sai addu'a. Murmushi ta ce, "Haba, babu komai baba, ai Sabina tamkar ƙawa ce a gare ni, ku kuma na ɗauke ku tamkar iyaye." Murmushi mama ta yi sannan ta ce, "Haka ne, Allah ya ƙara haɗa kanku." Amin ya rabbi. Mama, ya jikin naki? Da sauƙi Jalila, sannan ki da hidima, Allah ya albarka. Amin. Sai da suka fara duba Fahima sannan suka koma gurin Sabina.
Na yi ta cewa a kira min ke, ashe baki da lafiya. Sabina ta furta a sanye tana kallon mama. Wallahi ko ban ji daɗi ba Sabina, amma ai na warware yanzu. Ke ma ya kamata ki cire damuwa ki samu ki warware Sabina dan Allah. Ni ai da sauƙi sosai, dan ni kafana har na dan fara takawa. Fahima ce ta saka damuwa sosai ita ma, dan jiya sai da likita ya ce jininta ya hau sosai. Dama ga karaya bata ƙarasa warkewa ba. Allah ya baku lafiya ga baki ɗaya. Amin mama. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like ma page na gaba.